Dinga yi ma 'ya'yanka ko kuma 'ya'yanki su samu cikakken tsari daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Jama'a, babu shakka an wuce lokacin laya, wai ka sa yaro ma ka sa mishi laya, a haramun ne jama'a. Manzo Allah ya tabbatar da cewa laya kafirci ne. Wato in kana so ɗanka ya samu tsari, waɗannan addu'o'in za ka dinga yi mishi wadda manzon Allah ya koyar da su. Hadisai ne sahihai duka. Don haka wannan ya zo wanda zan koyar da shi ya zo cikin Sahih Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Sannan manzon Allah yakan yi ma Alhassan da Hussein ne na neman tsari. In kai ma ɗanka wannan addu'a ɗin, dukkanin wani abin sharri kaf a duniya, tun daga mutum har aljani, kai hatta ƙwaro, maciji, duk wani abin halitta wanda yake mugu ne, Allah maɗaukakin sarki zai tsare 'ya'yanka akan wannan. Ina fatan an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wanda in ka dubi ma'anan addu'an, za ka ga tana ishara zuwa ga lalle tana neman tsari ne ga dukkanin wani abin sharri. Ina fatan an gane. Yan uwa, kada a yi baƙin ciki, a yaɗa ma 'yan uwa musulmi, a tuttura ma kowa. Sannan da like da share shi yake yaɗa karatu jama'a. Ina fatan an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ga addu'ar kamar haka jama'a. A'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan ita ce addu'a din. Idan ɗanka ne, sai ka ɗan saka hannunka haka a goshinsa, ka ce: a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina fatan an gane. Idan kuma misali kana da 'ya'ya ne guda biyu maza.